Hangen Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da shan ruwa a cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, a tare da ni akwai
Yakubu Ibrahim Dogarai.
To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina ga kai tsaye mu wato mu fara da leƙawa fadar shugaban ƙasa. Kasan tsawon watanni 10 kenan da janye tallafin man fetur. Tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yayin saba layar rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata ya bayyana cewa an janye tallafin man fetur. Wani bincike da jaridar Daily Trust ta yi ta ce har yanzu akwai alkawarin motoci masu amfani da wutar lantarki da ita fada shugaban ƙasa ta yi alkawari, ta ce sakamakon janye tallafin man fetur za ta fito da waɗannan motoci. Jaridar ta ce har yanzu shiru kake ji.
Shin har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kenan?
Kamar yadda wancan bincike ya nuna, kuma zaka watakila idan ka ƙara lura za ga akwai wasu ɓangarori da ana ganin kamar janye tallafin man fetur ɗin ma shine ya jawo wani ɓangare na matsin tattalin arziki a Najeriya, kamar yadda masana suke cewa.
A hakan ma ja'in shi shugaban ƙasan kamar cire tallafin man fetur ɗin da ya yi, kamar gani ake kamar za a samu sauƙin rayuwa akan haka.
Musamman a wancan lokacin, kasan cire tallafin man fetur ya biyo bayan wani bincike da ita kanta gwamnatin tarayya ta ce ta gano wasu 'yan tsiraru ne suke amfanar da kansu wannan tallafi, shi yasa aka janye. Wanda wata 2, 3 gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta fito ta ce ta tara wasu kuɗaɗe na rarar da ta ajiye wasu kuɗaɗe masu nauyi.
Bisa janye tallafin man fetur ɗin?
Yawwa, waɗannan kuɗaɗen ba. To amma dai wani tudu wani gangare, jaridar Daily Trust cikin bincikenta ta ce har yanzu waɗancan abubuwa fa ba a fara gani a ƙasa ba.
Allah ji shi mu alkhairi.
Amin summa amin. Amma ka san a nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da tsarin nan na rabon abinci ko ciyarwar azumi da yake yi a kullum ƙarƙashin gwamnatin jihar.
Wanda a wannan lokaci mai ba gwamna shawara akan harkokin makarantun tsangayu da mahaddata Alƙur'ani mai girma.
Kana maganar Gwani Musa Hamza Falaki kenan, wanda shine ke baiwa gwamna shawara kan harkokin tsangayu da mahaddata Alƙur'ani.
Yaba gwamna ya akan rabon abincin da ake yi.
Godiya ce ta musamman ga mai gidanmu, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na wannan tagomashi da tallafi da ya yi wa wato ainihin almajirai 'yan tsangaya mahaddata Alkur'ani. Ko shakka babu wannan wani abin ayaba ne, abin kuma jin daɗi ne ƙwarai da gaske ba shakka. Kuma 'yan uwa ahalullahi mahaddata Alkur'ani sun yi farin ciki, sun ji daɗi ganin an sanya su a cikin wato kunshin wato santoci waɗanda ake baiwa abinci a wannan jiha tamu mai albarka. A cikin santoci guda 93 da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a baiwa al'ummar jihar Kano abinci, kowace santa a baiwa mutum 1,000 abinci. To bai manta da mahaddata Alkur'ani ba, su ma ya ba da tsangayu guda takwas ƙarƙashin kujerata ta mai bashi shawara akan harkokin da suka shafi tsangayu da abin da ya shafi harkar karatun Alkur'ani. Ko shakka babu waɗannan santoci guda takwas mun bi su ɗaya bayan ɗaya, kowace ana baiwa almajiri makarancin Alkur'ani kimanin 1,000 abinci. Kaga a takaicen takaitawa a nan cikin birnin Kano an ɗauke wa almajiri aƙalla ƙwaya 8,000 abin da za su ci da za su sha. Wannan abinci ya haɗar da shinkafa da kuma ainihin fanke da kuma ainihin wato kunu da ake baiwa waɗannan mahaddata Alkur'ani. To wannan abin ayaba ne, abin a gode ne ƙwarai da gaske. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, malaman tsangaya suna ta godiya, malaman tsangaya suna cikin farin ciki, kuma ba su taɓa ganin irin wannan yanayi na cewar wato wata gwamnati ta zo ta yi musu irin wannan ba, ba a taɓa ganin irin wannan ba. A ce a azumi, watan azumin Ramadana, an ɗauki nauyin almajiri kimanin 8,000 ana ba shi ci da sha da abinci da shinkafa da kunu da fanke da dabino da kuma ruwan da za su sha. Wannan abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riko da hannayensa, albarkar wannan wata na Ramadan.
To, Gwani Musa Hamza Falaki kenan, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsangayu da mahaddata Alkur'ani. Amma ka san ana wannan gabar ne a gabar da wasu jigajigai a jam'iyyar ta NNPP ke cewa sun dangwarar da shahadar su ta shugabanci, ba fa ta jam'iyya ba, ta shugabanci.
Ba su kai ga fita ga jam'iyyar ba.
Akwai shugabar wato shiyar Arewa, shugabar mata ta shiyar Arewa, Hajiya Aisha Ahmad Kaita.
Wadda take magana ne akan ta ajiye mukamanta.
A yau ɗin nan ta tara taron manema labarai inda take bayyana wasu dalilai da ya sa ta bar wancan mukamin na shugabanci. Ta ce har yanzu fa 'yar jam'iyyar NNPP ce ita.
Na kira su ne don in ce musu na sauka daga kan wannan kujeran saboda kujerar ba ta da fa'ida. Ni lokacin da na shigo tafiyar Kwankwasiya, cewa aka yi masoyin Kwankwasiya baya bin Kwankwasiya bashi, sai dai Kwankwasiya ta bi mutane bashi. Amma ni na sauka daga kan kujerata ta APC zonal woman leader, na bi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na bi shi, na bi shi har ya fita daga ciki ya koma PDP. Na sauka daga kan kujerata na bi shi PDP. Bai ci zaɓe a PDP ba, ya sauka ya ce ya koma NNPP. Na sake barin PDP, na sake barin shi, na bi shi NNPP a bisa aƙida da doka. Yanzu an kafa gwamnati, na ga an yi sidelining ina, an maida ni gefe, ba amma san ina cikin jam'iyya ba. To ni abin da nake so in yi musu tuni daga shi mai girma jagora zuwa duka wani dan Kwankwasiya, daga yau a daina alfahari. Daga kaina ni ce misali, ni ce best example kan cewa ni har yanzu ina bin Kwankwasiya, saboda tun da na shiga Kwankwasiya ba abin da aka taba yi min. Amma ni na yi sacrificing kujerata da dukiyata. Shekara 9 nan ina opposition, ina sai da duk kaddarori na da gidaje na da motoci na guda biyu, duk sai da na saida domin in riƙe kaina kar in ji kunya, saboda ba ni da kuɗi. Amma yanzu an kafa gwamnati, har yau har gobe ban san ni ana gwamnati ba, saboda ba a ma san da ni ba. Saboda haka har yau har gobe ni ce nake bin Kwankwasiya bashi. Ya kamata Kwankwasiya su daina alfaharin kan su ba a bin su bashi, sai dai su su bi mutum bashi. Yau Aisha Ahmad Kaita tana bin Kwankwasiya bashi. To alkawarurrukan suna nan, in ta kama lokaci yayi baki mata in fito in ce komai ba, amma komai yana da lokacinsa, the right time in ji Bature. Lokacin da right time din ya zo, in ta kama in zo in faɗa abubuwan da muka yi, zan faɗa, kuma sai a duba a ga an yi min adalci ko ba a yi min adalci ba.
Hajiya, bai yi wuri ba ka saukaki daga wannan kujera, ganin cewa ita kanta gwamnatin watan ta 9 kuma watan ta 2 ma da samun kanta?
Eh, to ba zan ce yayi sauri ba, saboda ai a cikin wata taran aka yi kwamishinoni, aka yi MD, aka yi SA, aka yi waye, aka yi waye, aka yi special advisors, ba abun da ba a yi a cikin wannan gwamnatin ba. To kin ga ko zancen sauri ai bata taso ba. Da ba a yi naɗe naɗe ba ne, an yi kwamishinoni na farko, an yi na biyu, yanzu ma an yi na uku last week. So kin ga ko wajen so uku ana kwamishinoni, kai ana bypassing ɗinka, ai zancen yayi sauri bai taso ba.
Hajiya, bayan waccan kujerar da kike kai ta zonal coordinator ta NNPP ta Northwest ta ƙasa, kuma sannan kina sa rai da wani mukami a nan jihar Kano?
Northwest. Eh, to ai abin da yasa kujeran babu komai a cikinta, saboda idan kika kula mushroom kujera ce, kujeran je kana yi ka ne. Saboda me? Saboda ita jam'iyyar da kanta ai tana karkarwa.
Kamar yaya?
A to ba kya ganin kullum ana tafiya shari'a, a ce za a je ai convention, a kawo court injunction, a ce an tsaye da mu, an yi waye? Kujera ce ba ta motsi. Kuma ni a experience ina, zonal women leaders a kowace jam'iyya a duniya, a je a duba constitution na jam'iyyu, za a ga zonal women leaders are automatic members of NEC meeting. Amma mu a NNPP mu ba members ba ne ba kwata kwata, ba a yin komai da zonal level, ba komai irin dai kawai an yi creating zonal din ne. Kuma har yanzu ya kamata a ce muna da office a Kaduna, ai ba mu da office kwata kwata, ba mu da office, an bar mu kara zube kawai dai, ga sunan jam'iyya ne. Kuma gaskiya lillahi wa rasuli, NNPP ba su san darajar jam'iyya ba, ba sa. Ni a yadda na san jam'iyya, tunda na yi woman leader zone Northwest CPC, na yi woman leader zone APC, wannan shine na uku. Wallahi duk experience ina, ni inda na san haka take ma tun farko ma, ni ba zan yarda in karɓi wannan kuɗi.
To Hajiya Aisha Ahmad Kaita kenan.
Tsohuwar shugabar mata ta yankin arewacin Najeriya.
Ta zama tsohuwa kenan.
Eh, to ai ta riga ta sauka.
Gaskiya ne.
Ayya, ka san kuma wannan ya gangaro mu zuwa ga majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda a yau ɗin nan majalisar ta tantance sabbin kwamishinoni guda huɗu da gwamnan jihar Kano ya aike mata da su domin ta tantance su da zai naɗa su a matsayin kwamishinoni a gwamnatinsa.
Ciki har da ɗan gidan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Wato kana maganar Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso.
Wanda aka jiyo 'yan hamayya suna ta hamayya akan tura sunansa da aka yi.
Wanda za mu fara da kalaman Honorable Musa Ɗanzaria, ka san shuhadawu ne a tsakar gidan jam'iyyar APC, kuma jigo ne tafiyar siyasar Honorable Musa Ilyas Kwankwaso.
Haka yake.
Eh, mun jiyo shi yana kalubalantar waɗanda suke kalubalantar jagororin jam'iyyar APC akan wancan batun.
Jin yara masu karambani da azarbaɓi wanda ba su da tarihin siyasa sun zo suna kalubalanta ciki. Naji wani har yana cewa waɗanda za a ɗauka a ba sun fi irin su Honorable Commissioner Musa Ilyasu Kwankwaso, su shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas Gogiya da wani. To wannan magana ce ta yarinta. To amma irin wannan magana za su janyo maganganun da za su jawo kansu su waɗanda suke so su kare har ma su taka masu birki. Ai daga cikin waɗanda ake maganan za a yi ko ana so za a yi. Ai tuni zargi yayi nisa, muna zargi. Akwai wanda da a ciki sai da ya zaman depo a ainihin bakin ruwa Rigasa. Ya yi zaman depo a Rigasa. Shin wannan na bakin ruwan da aka yi zaman ciki yana ciki ne? In alƙalin muka gama zargin mu ya tabbata, to sai mu zo mu faɗa wa al'umma. Amma dai muna so mu faɗa muku gogewar Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso la fara duk faɗin jihar Kano babu wani mutumin da ya riƙe commissioner ya sami experience da exposure da fahimtar aiki ya yake zuwa yanzu, da an ka gan shi har yanzu ba mukamin an ka cewa za ka yi commissioner ne.
Amma dama da zaman depo a siyasa zai iya zama laifi misali?
A'a, ai ka san shi waɗanda muke zargi ko muke hasashe, ai mutane ne waɗanda hayar Gasa bakin kogi da aka je aka zauna zaman depo aka yi. Shin wannan zaman depo da aka yi tambihi aka je, ilimi aka karo, a an koyi zaman sanin duniya ne ko koya abin yake? Domin su waɗannan yaran da suke zuwa suke mai da martani har suke kalubalantar mutanen mu, to su sani muna da karatu iri daban-daban, kuma za mu ci gaba da bincike. Daga lokacin da muka tattara alƙalaman mu sai zargin mu ya fito ya nuna mana, sai mu fito faɗa al'umma. Shin daga cikin waɗanda ma ake tunanin za a yi wani ba akwai waɗanda muke zargi ko babu komai tambihi aka ɗauko ko kuma an yi zaman depo ne? Wannan kuma lokaci Ai lokaci ne zauna ba dai waɗannan yaran suna zuwa suna zungure zungure ba.
Suwa kuke zargi da?
Za mu zo mu ƙara jaddada daga cikin waɗanda ake faɗe zargin mu, muna zargin akwai sai da aka yi zaman depo sannan aka tantance ko aka dawo ko za a tantance. To in lokaci za mu zo mu ce wannan ne, ba tsoro muke ba.
In a wai a baya ne kuma kun kalubalance su akan suna zaman depo, yanzu kuma wasu ka kalubalance ku, ku ne ma masu zaman depo ga misali.
To a rashin sanin depo ne a jikin su duk mabarata ne fa. Muna da gwamnatin fa suke zuwa su yi bara a cikin mu, mu ɗauka mu ba su, kuma gwamnatin ta taimake mu ta taimake su. Kuma daga ciki mu gwamnatin mu saboda tausayi da jin kai akwai mutanen amfanan ma da suka riƙe saboda yawon bara da suke shigowa jam'iyyar ba jam'iyyar su ba ne su tallata, sun fi mu amfana.
Ko dai kyautatawar siyasa ce.
A'a, ai bara ce tunda za su zo su yi ta, mu ko ba mu da bakin ciki da hasada bai nuna cewa mu daga kai mu ce kada a yi musu ba, muka bari aka musu. To amma tunda su ba su da ta ido har waɗannan yaran suke ganin za su zo su yi kariya, ai ba za ku iya kariya ba.
Amma jam'iyyar APC ma fa an ce akwai 'yan rarrage fa waɗanda suke tsallaka NNPP.
Eh to har zuwa yanzu dai tunda dai kaga duk daga faɗuwa shekara ɗaya ne wanda a gwamnatin ba su kansu a gwamnatin ba su iya gane bambance mutanen su, tunda dan farko ba su taimake su ba, kuma su da kansu kuka suke. Saboda haka bana tunanin akwai ɗan APC da zai rarrage gefe, domin wanda yake ciki ma a cikin azaba yake yana karɓan gashi. Saboda haka kai da kake gefe guda ina zaka ɗauko ga wani?
Ina ƙungiyar APC a dangaren bakin?
Eh to ban san ta ba, tunda na san dai jam'iyya ta yi rijista a ofishin INEC ne na ƙasa, tana da rijista?
A wai ana ganin 'yan jam'iyyar ku ne su suka fito da wannan.
A to ai su kamata in zan yi magana in yi magana da mai rijista, ƙungiya mai rijista wanda jam'iyya ce za ta iya tsaye da ɗan takara, za a tsaye da ita. Amma duk wacce ba za a yi wannan ba, ai bai kamata magana aka ta ba, domin ai na girma in wannan magana tunda magana ake ta siyasa.
Honorable Musa Sale ɗan Zaria kenan, hadimi
na musamman ga tsohon kwamishina Honorable Musa Ilyas Kwankwaso. Sai dai kuma fa duk da wannan batun akwai 'yan jam'iyyar NNPP irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga sun ce ba ruwan 'yan jam'iyyar APC a wannan sabgar.
Sun ce abinsu ne suka yi suma a basu su.
Tunda a to ai kowa da zamaninsa. Ka ci naka zamanin, watakila shi ma wanda ya zo shi ma bai shi ma ya ci nasa Bari mu ji Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga.
zamaninsa.
Muna kiran mutanen nan musamman na cikin jam'iyyar APC, mahauniyar ku ta fito ta kiyaye ramin mu. Lokacin da kuka fito kuka dinga kitimurmurar ku a lokacin da kuke da gwamnati, lokacin da kuka fito kuka dinga cakuɗa fari da baki da abin da ya dace da abin da bai dace ba, wane ne ya fito ya saka muku baki? Alhaji dan shekara 5 idan ya fito ya saka gwamnatin Ganduje baki, hukunta shi take. Ina ruwan ku dan an ɗauko dan gidan mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za a yi masa kwamishina? Ina kira da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, dan girman Allah ba Mustapha Rabi'u Kwankwaso ba, idan yana da wata ya ko kanwa da ta yi karatu, ita ma ka ɗauko ta ka bata kwamishina. An yi wa 'ya'yansa kwamishinonin, duk abin da za ku fito ku je ku yi.
Wancan lokaci fa an je ku kuna kokawa akan saka iyalan gwamna a cikin gwamnati.
A lokacin da ake zargin kujerar da aka ɗauka aka ba ɗan gidan Ganduje ta Nasiru Isu Gawuna ce, 'yan Kwankwasiya sun tsoma musu baki. Alhaji an fito an tsaye da mutum takarar gwamna, ka duba yadda Ganduje ya dinga ɓatawa da al'ummar jihar Kano, ya dinga fitowa yana ɓatawa jam'iyyar APC suna a wannan lokaci. Duk da dai wannan abu ya mana daɗi, ka ba mu gudunmuwa wajen tuntsirar da gwamnatinka. Lokacin da kuka fito kuka dinga abin da kuka dama, mai aka fito aka ce muku? Yau gashi an waye gari al'ummar jihar Kano kira suke ina na Gawuna. To mu ma mun faɗa ina na Gawuna, a fito a nuna mana na Gawuna.
A wancan lokacin kuna cewa a ya saka iyalansa, kuma gashi sai aka je kun.
Ka ji matan mai girma Rabi'u Kwankwaso ta shiga cikin kunshin gwamnati, ko ka ji matan mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ta shiga cikin?
Cikin kunshin gwamnati. Alhaji, magana ake ta 'ya'ya, kamar yadda ni ɗin nan da kake gani na, duk da ni ba mai kuɗi ba ne, ni talaka ne, ina da iko idan zan yi takara na fito na nema. Mai girma gwamna yana da iko idan zai ɗauki kujerar kwamishina ya bani, ya bani. Mustapha Rabi'u Kwankwaso namiji ne shi. Yau ba gashi mahaifinsa ya siyo ya fito ya siya masa mutunci ba? Yau ba gashi wanda ya tsuguna ya haife shi ya tsaya yayi wa al'ummar jihar Kano abin da ya dace ba? Gashi al'ummar jihar Kano kwaɗayi suke, Ubangiji Allah ka azurta su da irin mai girma Rabi'u Kwankwaso. To ga ɗan gidan mai girma Rabi'u Kwankwaso ya fara da kujerar kwamishina, kuma muna gaya muku wata rana za a ƙara yin wani Rabi'u Kwankwason wanda ya fito ya haifa a matsayin gwamnan jihar Kano.
Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga.
Ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale, wanda ba wai ga shi kaɗai ba, akwai matashi Rabi'u Abdullahi Ɗan Shayi, ya ce ya zama wajibi a yaba wa gwamnan Kano bisa zaɓo Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso
a matsayin
sabon kwamishina ba.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, haka zalika ita ma ƙarya tana nan a matsayinta na ƙarya. Mu al'ummar jihar Kano, abinda muka daɗe muna faɗa akan mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora dan kishin ƙasa, uban talakawa, yau gashi ya tabbata. Don kuma kuna da yaƙinin cewar Kwankwaso al'ummar Kano ce a gabansa da kuma al'ummar Najeriya. Wannan dalilin ne yasa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko mana balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba gida gidan Kanawa. Yau ga Abba, mun saka alkhairi da alkhairi, ya zama zababben gwamnan Kano. Shi ma gashi ya zo yana saka alkhairi da alkhairi a cikin al'umma. Gashi saka alkhairin har ya tafi cikin gidan jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin yau abun farin ciki, abun jin daɗi, an ɗauko ɗan cikin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madara mai kama da nono, ɗa mai kamar uba, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, an ɗauko shi za a yi masa kwamishina a nan matakin Kano. Mai girma gwamna, muna ƙara yi maka godiya ta musamman, domin wannan ne ya nuna cewar Abba ɗan halak ne, kuma ya san me ake nufi da halakci, ya san menene saka alkhairi da alkhairi. Shi yasa ya ɗauko ɗan gidan jagora Kwankwaso aka mai da shi matakin kwamishina a nan jihar Kano. Idan ma 'yar gidan aka yi, ai ba a yi laifi ba, ba laifi ba ne. Duk abin da ka san ana yi a rayuwa, so ake a yi shi da masoyi, a faɗi da masoyi, haka zalika a tashi da masoyi. Idan ka ɗauko Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan gidan jagora Kwankwaso, kai masa kwamishina, wallahi duk kujerar da kai masa ina da yaƙinin cewar ya cancanta, zai iya riƙewa, domin ya taso ya ga abin da mahaifinsa yake, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An taimaki harkar lafiya, an taimaki harkar ilimi, uwa uba harkar kasuwanci da matasa, da duk abin da zai taɓa al'umma shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso yake. Yau kuma ga ɗansa na cikinsa, cikin yardar Allah zai zo ya gaje shi, kuma cikin yardar Allah daga kwamishinan zai taka kowane irin matsayi, domin akwai matsayi uku nan kusa cikin yardar Allah da za su zo. Na farko dai, mutanen Kura Madobi da Garin Malam, muna muku albishir, domin lokaci yayi wanda cikin yardar Allah Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso shi za mu tura wakilci 2027. Idan kuma ya gama rep, akwai sauran kujera ɗaya, ita ma zai je ya tenuwa ɗaya, zai zo kuma ya ɗora cikin yardar Allah zai ci gaba da yin wata. Domin mu abin da muke kallo, wane ne magajin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Dama mun yi alkawari, wallahi ko da ran Rabi'u Musa Kwankwaso ko babu ran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muddin ya nuna mana wanda ya nuna, za mu ci gaba da biyayya da wannan ɗariƙa ta Kwankwasiya. To ai wannan ne zai nuna maka cewar kowa da irin halinsa. Shi Ganduje ya je ya ɗaya da ɗansa, abin tambayar shine an ci zaɓen ko ba a ci ba? Shi kuma ɗan gidan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gashi gwamnan Kano ne ya zo ya ɗauko shi zai masa kwamishina. Kuma tun yanzu mutanen Kura da Madobi da Garin Malam sun fara yin addu'a, cikin yardar Allah 2027 za su tura shi wakil. Kwankwasiya umarni muke karɓa na jagora Sanata Kwankwaso, domin Kwankwaso mun yadda leader ne, mutum ne wanda ba mayaudari ba, wanda ba makaryaci ba. Duk abin da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ma yes, cikin yardar Allah ko an shekarar 100 idan ka koma zai kuma ce ma yes ba no ba.
Honorable Rabiu Ɗanshayi.
Hadimi ga Nura Husainin Kwankwasiya kuma sarkin yaƙin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a kafafen yaɗa labarai. A Kano ta Kudu ma dai makamancin irin wannan ce ta maimaitu, musamman daga bakin Haruna ɗan baban nan Kibiya, matashi.
Shi ma yabawa gwamnatin jihar Kano yake yi.
Bisa ayyukan alkhairi, ya ce musamman zaɓo ɗan gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce an saka alkhairi da alkhairi.
Da wannan nake so in yaba wa Excellency Abba Kabiru Yusuf, jajirtaccen gwamna, gwamna mai adalci, gwamna mai son talaka. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya jiyan nan ya je ya ƙaddamar da rabon shinkafa 44 local government domin rage wa mutane raɗaɗi na wannan lokaci da muke ciki da talakawa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake so in yaba wa deputy gwamnansa Comrade Aminu Abdulsalamu da irin wannan aikace aikacen alkhairi da suke yi a wannan jiha tamu mai albarka. To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan dama shi isa muke yaba wa jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da fito mana da wayannan zakakurai da i a wannan jiha tamu mai alkhairi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake so kuma in yaba wa gwamna Abba Kabiru Yusuf da kantance kwamishinoni.
Guda huɗu da aka yi a yau a majalisar jihar Kano mai albarka, Mustapha wanda aka tantance shi a matsayin kwamishina, da shi ainihin Adamu Aliyu Bacha da aka tantance shi a matsayin kwamishina, da kuma shi wannan kwamishina na karamar hukumar Garko, da kuma shi wannan kwamishina Yarmedi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, domin mun tabbatar ya kai mutane masu muhimmanci, masu daraja a wannan jiha tamu mai albarka. Da Ubangiji Allah ya taya su riko, Ubangiji Allah ya riko da hannunsu domin su gudanar da abin da aka wakilta su domin su gudanar da harka ta jama'a mai albarka a wannan jiha tamu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake so in tabbatarwa da 'yan karamar hukuma ta Kibiya da sani cewar wannan abin da aka yi a karamar hukumar Kibiya na wannan ɗiban kayan karamar hukumar Kibiya, aka ɗebe su aka barantar da su a waccan gwamnati da ta shuɗe, muna kira lalle lalle da kakkausan harshe a dawo da talakawan karamar hukumar Kibiya domin hakkin su ne. Babu wani wanda ya isa ya ce ya yafe wannan haki. Dan haka muke so mu jawo kunnen waɗanda suka yi wannan ta'annati da su dawo da wannan abubuwa da suka ɗiba a karamar hukumar Kibiya. Wannan shine samun lafiya.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan.
Matashi daga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kibiya, kuma guda cikin masu motsa jam'iyyar a wannan yanki.
Kwarai da gaske.
Eh, akwai Halliru Man Sharaɗa. Shi ɗan wace jam'iyya ne yanzu?
Yana tsakiya.
Shi ba ga APC ba, shi ba ga ADP wacce mai littafi ba.
ADP ce?
ADP mai littafi ta Malam Sha'aban. Shi kuma ba ga NNPP, shi dai kawai dai.
Shi dai yana tsakiya.
Eh, kuma wannan karan ma na ji har da leƙawa jam'iyyar PDP.
Eh, da kuma
ya shiga musu rigima. To kai da ba ruwanka, ina ruwanka, ina kai shiga.
shi ne Shi ne ai.
Halliru Man Sharaɗa ya fara ne da kira ga majalisar dokokin jihar Kano da ta ƙara yin nazari ko da ta yi nazarin gaggawa wajen tabbatar da hukumar nan ta tsaro da harkokin cikin gida da gwamnan jihar Kano ya aike mata da su da simmar ta duba ta kuma sahale masa ya samar da wannan hukuma domin tabbatar da tsaro a jihar Kano.
Wannan takarda da mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ɗauka ya kai majalisar dokoki ta jihar Kano dangane da abin da ya shafi tsaro na ciki da waje. Wannan abu muna kira ga majalisar dokoki ta jihar Kano ta gaggauta rattaba wannan abin hannu, domin halin da ake ciki ana da buƙatar yadda za a inganta tsaron nan. Kuma muna so majalisar dokoki ta jihar Kano lallai lallai duk mutumin da za a saka a wannan ɓangaren a tabbatar da cewa mutum ne wanda ya san tsaron, wanda yake harkarsa ce, CV ɗinsa ne, domin jihar Kano ta samu zaman lafiya. Yanzu misali, akwai matasa da ake bawa tirenin kullum a ofishin jam'iyya na NNPP masu yaƙi da harkar kwace-kwacen wayoyi da harkar shaye-shaye da miyagun abubuwa marasa kyau. Kaga irin waɗannan matasan ya kamata gwamnati ta yi kwambaitin ɗinsu ta shigo da su cikin wannan harkar tsaron domin a daƙile harkar rashin tsaron da ake fama da shi a jihar Kano, saboda jahoran jihohi da yawa suna da waɗannan hukumomin, jihar Kano ce har yanzu ba mu kai ga wannan ba, kuma muna da wannan buƙatar. Kuma yanzu kamar Awal Waro mai zane ya zo yana ƙalubalanta Aminu Gurgu mai fulo, wanda Awal Waro mai zanen nan ya gudu daga cikin Kwankwasiya lokacin da suke da buƙatarsa. Alhaji Aminu Gurgu mai fulo, mu ne nan muka tsaya kai da fata da Alhaji Aminu Gurgu mai fulo, aka yaƙi aka yi turmin dan ya cewa Abba Kabiru Yusuf shine ya ci zaɓe, kotu ta yi adalci ta tabbatar. Amma shi a wannan lokacin ma Gawuna iskomin yake yi. Kuma in ka ce Aminu Gurgu mai fulo kana kalubalantarsa akan magana da akan yana magana akan gidan Sardauna, to ai Alhaji Aminu Gurgu mai fulo duk mutumin da yake dan PDP ne na gaskiya, babu wanda zai kalubalanci Aminu Gurgu akan maganar janibin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, domin idan za
Aminu Gurgu mai fulo ya dawo NNPP ne?
Ba maganar ya dawo NNPP ba, ai shi dan kishin ƙasa ne. Magana ce ta in gwamnati an yi daidai zai faɗakar, in ba a yi daidai ba zai ankarar a gyara. Saboda haka a walwaro mai zane, duk mutumin da ya ce dan gidan Sardauna ne shi, a nan gurin fa ka zo ka ce Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ka ce wa dama su ma ya fiye maka shi, sannan yan kwamitin shura ma ba su da amfani a gurinka. Kai ne kuma yanzu zaka dawo kana magana akan cewa kai zaka yi takarar PRO a jam'iyyar PDP. Ai ba Aminu Gurgu ne zai baka koya hana.
Matashi Halliru Man Sharaɗa kenan.
Ɗan jam'iyyar kan katanga.
In ji Ahmad Rabi.
A ni babu ruwa na wallahi. Kuma ina ga da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. Yakubu Ibrahim Dogarai.
To masu sauraro, a yi saurin lafiya.
Masu sauraro, da fatan an ji daɗin wannan shiri. A madadinsa da kuma jagoran shirin, shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai. Ahmad Rabiu Ja'in nake cewa mu kasance lafiya.